Baba, yau mu faro da wani labari. Zan karya wata ka'ida ta aikin jarida, sai a ce a faro da babban labari na ƙasa a gangaro a gangaro. To ni kuma yau zan fara ne da abin da na ga kamar yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Shine 'yan fansho. Waɗanda suka yi aiki shekara 35 suka sadaukar da rayuwarsu 8 zuwa 5. Wasu za su bar gidajensu in dai ba kamar a jihohinmu na arewa inda babu cunkoso ba. Wani zai bar gidansa tun asuba ba zai dawo ba sai dare kuma.
A Lagos sanda na taɓa zuwa Ikeja na zauna, Malam Awwal, na yi wani kwas a 1986. Ƙarfe 3:30 na asuba nake jin maƙotana suna tashin motoci za su fita.
sun fita La ilaha illallah.
To kawo ko ai sai kuma dare za a dawo.
To akwai fa waɗanda wallahi 'ya'yansu ba san su ba sosai.
Sosai.
Saboda sai Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadi kuma wani lokaci da ke abin da ake samu ƙarshen wata bai isa, sai a fita 'yan ƙwadago haka.
To sun fita suna bacci. To ka gani barema.
To wannan abin da ya sa faro da wannan labarin shine waɗanda suke sun kammala wannan aiki na sadaukarwa, ƙarfinsu ya ƙare, karsashinsu babu, kamanninsu ya canza. To an waye gari akwai waɗanda akwai jihohin da ake biyan ɗan fansho ₦3,000. Akwai wanda ake biyan ɗan fansho ₦5,000. A wancan satin aka turo min wani bidiyo da daddare, hankalina ya tashi, na wata 'yar sanda da ta shiga aikin ɗan sanda tun tana shekara 18.
Da ƙuruciyarta.
Da ƙuruciyarta har ta yi aiki shekara 35. A ƙarshe bayan ta gama aiki aka ɗauko naira miliyan 1.700 ana ba ta, wai iya abin da sannu mun gode ɗinta kenan.
Gratuity.
Sannan kuma ƙarshen wata ake ba ta naira 39,000, 38,000. To yanzu wannan al'amari masana sun bayyana cewa yadda ake wancakale da rayuwar 'yan fansho shi ya sa fa mutane yanzu suka buɗe wa cin hanci da rashawa wuta.
Tun suna aiki.
Saboda tun suna aiki, tunda sun ga Yawa, sannan sun ga abin da ke faruwa da waɗanda suke gaba, kamar karatun nan da ake cewa wai ganin buzu a masallaci.
Gafiya tsire da na bakinki. Haka ne. Ko buzun shi fa tinkiya ta shiga taitayinta.
To baba, me kake gani wannan ga abin da masana suka ce, ga halin da ake ciki, kuma na ce kai mai sharhi ne, mutafanni ne.
Gaskiya ne. To, Allah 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 ya taya mu, Malam Awwal.
To ya kake ganin wannan lamari? Amin, amin baba.
A harkar fensho da matsalar da 'yan fensho suke ciki, gaskiya abu ne da ya yi kamari a ƙasar nan, Malam Awwal, kuma an daɗe ana ƙoƙarin shawo kan al'amarin, amma kusan kullum abin sai ƙara ta'azzara yake. Ka san wani rahoto kwanan nan da aka bayar cewa jihohi huɗu ne kawai a Najeriya a arewa, a jihohi 19 suka yadda su aiwatar da sabon tsarin fansho na naira 32,000. Amma duk ragowar har yanzu 3,000, 4,000 ɗin nan da ka fara faɗa shi ake biyan 'yan fansho. Sannan gratuitin yanzu a jiha kamar Kano tun 2016 ake tara gratuitin mutane, sai da wannan gwamnatin ta Abba Kabiru Yusuf ta zo shi ta fara ƙoƙarin ragewa, yau a fitar da biliyan kaza a biya, gobe a fitar da biliyan kaza a biya. Shi ɗin ma har yanzu ana ganin kamar abun yadda aka fara shi da gaskiya da riƙon amana ya shiga wani yanayi daban, cewa sai ka san wani, sai ka nemi alfarma, sai ka ba da wani abu, kullum zarge-zarge. Kwanan nan sai da wata mace, bayan mun yi maganar 'yan sanda da suka yi zanga-zanga a kan fansho, ta nemi lambar wayata ta bugo min, ta ce mijinta ɗan sanda ne, ya bar aiki, ya mutu, ita take ta fafutukar nemo kuɗinsa. Ta ce to an kai wata gaba da aka ce sai ta nemo ɗinsu kuɗi 200,000 ta bayar, sannan za a ba su hakkin mai gidanta. Ga 'ya'yanta suna zaune ba sa zuwa makaranta, ga ci yau da gobe abinci babu, ga al'amuran yau da kullum, rashin lafiya in ta taso ba kuɗi. To ko ina wannan misali ne na yanayin da 'yan fansho suke ciki. Sannan koyaushe a ce an kira su tantancewa, wani ba da kuɗin ma da zai fita ya je inda ake tantancewar, wani sai ya tafi wani wuri mai nisa a yadda ake tsadar abin hawa ɗin nan sannan za shi wajen tantancewa. Wani baya gani, wani kafar a shagiɗe ke tafiya da ita, wani yana da hawan jini, yana da ciwon sukari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abubuwa daban-daban daban aka fara gaya maka game da ƙasar nan. Kuma babban abin takaicin shine da aka taɓa kafa wani ma babban kwamiti a ƙasar nan a gyara harkar fensho, sai ya zama su wanda aka ba an buɗe musu wata lalita ta dumtsa kuɗin 'yan fanshon. Kuma ka tuna kes ɗin Abdulrashid da aka yi ta fafutuka har ma ya fita ya bar ƙasar nan, jami'an tsaro ya aka ya fita kan iyaka ya fita, ya sake dawowa.
Na tuna. Ya gudu.
Da ya daɗin ma sai aka ce a'a, wai an ma dawo da shi bakin aiki, ritaya da ya ma an fasa, Aka yi ta waɗansu dambarwa da wani abu da Najeriya ta saba yi yau da kullum na jin kunya, ita ba ta jin kunya. Shugabanninmu ba abin da ya same su. Mursisi da rufe idonsu su abin da suka ga dama shi aka riƙa yi. To wannan shine.
Wato akwai wani abu da wannan 'yan sandar ta faɗa da ya tayar mun hankali. Ta ce yanzu fa an kai jallan da in tana tafiya akan hanya ta ga masara ana gasawa ta yi sha'awa, ba za ta iya siya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce abin da take iya saya ƙarshen wata shine ta sai garin masara, ta sai dawa, ta sai masara, ta niƙa gari.
Ta aje.
Daddawa dama ba tsada. Ta ce Allah ya taimake mu, daddawa ba tsada.
Allah sarki.
To yanzu tsakani da Allah, ka ce mutumin da zaka bai wa bindiga ya fita ya je ya tsaron rayuka, yana ganin halin da waɗansu suke shiga, me kake so ya zama?
To Zuwa zai ba da aron bindigarsa a je a fashin daji a bashi kasansa.
Ko ya ba da aro ko kuma shi ma ya da kansa.
Ko shi ma ya je ya shiga.
Shi yasa kwanakin baya da aka ce an kama sojoji da 'yan sanda a yankin Arewa maso gabashin Najeriya suna ba da aron bindigoginsu, wasu kuma suna shiga cikin harkar ta'addanci Abin ya tada hankalin mutane.
A yi da shi. na Boko Haram.
Amma an ka koma ka duba, sai ka ga kamar gwamnati ce fa take rura wuta abin nan.
Kamar dama aka ba su.
Dama aka ba su.
Watsi da aka yi da su da hakkokinsu, tunda kuma wato a gaskiya a ƙasar nan, a Malam Awal, in ka taɓo ɓangaren tsaro kuma, to nan fa gaskiya dama yawanci kashin dankali a nan yake. Duk kuɗin da ake ware tsaro, sau da yawa za ka ga masu cinye kuɗin suna sama. Tsaron bai samu ba, su wanda suke ake tura daji a kashe su ko fagen fama a kashe su, su ba su samu komai a ciki ba. Iyalin suna cikin talauci, suna cikin fatara, suna cikin rashin lafiya da jahilci da yunwa, amma kuma kullum ga maƙudan kuɗi an ware da sunan tsaro. Su ko waɗancan suna ta ƙaton tumbi, suna gina gidaje a Najeriya da sauran ƙasashen duniya.
Suna tafiya hutun lokaci-lokaci.
Hutun jin daɗi.
La ilaha
To wannan shine abin da halin da ƙasarmu take ciki ga wanda suke bakin aikin ma da kuma wanda suka bar aikin.
Dama fa yau baba na ce zan yi wa tsarin na ɗauko labari daga sama a yau ƙasa. Yau na yi masa fata-fata.
Haka ne.
Ɗinki zan riƙa yi. Tunda mun shiga batun tsaro, Bello Turji a ranar 11 ga watan Agusta ya fito da wani bidiyo inda yake tsoma baki. Ka san akwai shahararren malamin addinin Musulunci a jihar Kaduna da kuma ɗan uwansa na jihar Zamfara sun ɗan samu sa'insa bayan shi na jihar Kaduna ya je ya ziyarci Bello Turji.
Sadu Sunna kenan.
Sada Sunna ya fito ya bayyana cewa ai ana ma batun sulhu. To akwai waɗanda suka taso, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. An samu mabambantan ra'ayi. To wai a ƙasar nan a samu Bello Turji ya zo ya tsaya akan tsauni yake bayani cewa duk wanda yake ganin ka a yi sulhu, to a naɗa shi kwamandan yaƙi.
A shirye yake ya buga da shi.
Shi kaga wannan nunawa yake cewa shi ya kimtsa.
Eh, ba nadama.
Babu nadama. Duk wanda bai yadda a yi sulhu ba, to a naɗa shi kwamandan yaƙi.
Su ci gaba da yi shi da shi.
A Najeriya da ke da shugaban ƙasa, a Najeriya da ke da shugaban rundunar tsaro, ko da ke dama ka san ni matsala ta da shugabancin Najeriya, wai shugaban ƙasa kuma shine wai commander in chief.
Eh, shine babban hafsan hafsoshi ko kuma babban hafsan askarawan ƙasa.
Eh, kuma ka san wani abin mamaki, wannan mukamin ba a ba da riƙon ƙwaryarsa.
Ba a bayarwa.
Yanzu fa in shugaban ƙasa ya fita,
Kamar yanzu da ya fita jiya, Kashin Shatima ba zai zama CNC ba.
babu wanda fa zai iya ba da umarni. Ba zai zama ba.
Eh, sai shi ma ya bari sai ran da ya zama shugaban ƙasa. Sannan wannan hular za ta hau kansa.
Abin akwai ɗaura kai.
Akwai.
Me wanda yake nunawa ne? Shin yaƙin nan ana so a kai ga ƙarshe? Ka tuna da kwanakin ba aka zo aka ɗauke Sultan saboda me? Ta kafa sada zumunta ya bayani. Bello Turji ya yi, an ƙi a zo a ɗauke shi. Kuma Bello ya ce irinmu da muke fitowa mu ce kaza da kaza da kaza, a naɗa mu kwamandojin yaƙi. Kenan kwamandojin yaƙin da muke da su yanzu ba za su iya ba.
Ba su ishe shi ba. Sai an kama masa sababbi. Kuma da ba har mun yaɗa jita-jita cewa ma ya miƙa wuya ba.
To ga dai sabon labari.
Sai rundunar soja ta ce a ƙarya ne, bai miƙa wuya ba. To kaga wannan shine yanayin da muke ciki yanzu a wannan ƙasa. Kuma kullum kamar yadda kake faɗa, idan an ɗauko kamar gaske za a samu nasara kan al'amarin, sai ga abin ya sake caɓewa. Saboda yanzu wannan abin da ya faru, wannan sa'in da ake tsakanin malamai, wannan ya ce ya yarda, wannan ya ce bai yarda a sulhu ba, za ta ƙara tunzura Bello Turji. Wataƙila ma shine ya sa ya je hau kan tsaunin ya wannan bidiyon.
Shine dalili.
Kuma a wannan lokacin damuna da lokacin ne mutanen Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina suka fi sha'awar a zauna lafiya, tunda su ka Katsina sun yi nisa. Ko jiya mun samu rahoton Safana sun zauna da 'yan bindiga suna sulhu da su. Tuni Jibiyar sun yi, tuni Dutsen a saura Dutsen Ma Da Kurfi duk.
Wai wannan sulhu ne ko miƙa wuya ne? Ina so mu kira abin nan da sunansa.
Gaskiya miƙa wuya ne.
Al'umma suna miƙawa.
Ba sulhu ba ne. Mun zama, kasan a tarihi akwai mafiya na ƙasar Italy da Sicily, waɗanda su in kana son ka zauna lafiya sai ka riƙa biyan su abin da ake kira protection fee, ma'ana wani kuɗi ne na ka samu kariya. To yanzu kusan abin da ke faruwa a Zamfara da Sokoto da Katsina da sauran wurare shine abin da ke faruwa a Sicily a shekaru kamar 100 ko 200 ko 300 ko 1000 ma da suka wuce shine ya zo mana, ko kuma irin mafiya ɗin zamani irin na Chicago a ƙasar Amurka. To irinsa ne ya zo mana yanzu. In kana son ka zauna lafiya sai ka biya ɗan ta'adda ya kare ka, ko kuma kai kai maka hari, aƙalla kada kai maka hari.
Baba, barin maka tariya. Ina ganin a wancan satin ne muka yi wani batu na yadda ƙauyuka 35 suka haɗu suka haɗa naira miliyan 67 suka bai wa ɗan ta'adda.
Ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda.
Ƙauran Namoda. Wadda kuma aka ce musu idan sun zo girbi nan ma za su ƙara bayarwa.
Haka ne.
Sannan bayan fa sun bada wannan ana zuwa a yi musu ɗauki daidai.
Aka ma kashe mutane a 38. Matasa aka yi musu yankan rago.
Bayan fa an kai wannan.
Bayan sun ba da wannan kuɗin. Da haka in dai wannan sunan sulhu da ake faɗa shine sulhu, to a gaskiya kalmar ka ta miƙa wuya ita ce tafi dacewa a riƙa faɗa. Kuma ita ɗin ma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, tunda duk da kuɗin da suke tarawa Allah ne ya san ina suke samun kuɗin. Tunda noman nan ba a bar sun yi a tsanake ba, kasuwancin su ba a bar su sun yi ba, ba su ma kwanta a gidajensu sun rufe ido sun yi bacci da saleba kamar yadda ni da kai muke yi ba. To ta ina kuma suka samu wannan kuɗi har suka biya wannan kuɗin diya da aka ɗora musu ko kuma fansa da aka ɗora musu? Sannan kuma suna nan suna tara nuna za su biya idan Allah ya kai mu lokacin kaka.
Kenan sun yi wa 'yan bindiga noma.
Sun musu noma. Sun musu noma. To hatta masu cajin waya fa a waɗansu yankunan Zamfara ba su tsira ba. In dai suka hango su, in mutum bai rufe shagonsa da wuri ba, to za su zo ne duk wayar da ke ciki an kama caji ta jama'a za su kwashe su tafi da su. Wannan shine halin da ake ciki.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
To mu je ga wani labari. A daidai lokacin da kake cewa jihar Zamfara gashi gashi, jiya sai na hango ministan yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi a jihar Enugu ya je ya kaddamar da wasu ayyuka da aka ce shugaba Tinubu ya yi a wannan yankin. Daga cikin bayanansa akwai abubuwa uku da ya faɗa waɗanda suka ɗau hankali na, kamar nake ganin za su ɗauki hankalin masu sauraron mu. Na farko shine ya ce shugaba Tinubu zai tabbatar cewa su ma wannan yankin ba a manta da su ba. Na ɗaya kenan. Na biyu ya ce an tara mata, akwai abin da aka yi na mata aka kaddamar musu, ya ce to nan gaba za mu dawo mu tara maza su ma mu ƙara kaddamar musu nasu ɓangaren. Na uku ya ce yanzu za a kaddamar da wata na'ura wadda duk inda kake a jihar Enugu daga ɗaki na rundunar tsaro ana kallon ka. Idan za ka je ka aikata wani mummunan laifi za a ganka kuma za a ɗauki mataki a kanka. Ina ya kamata a fara yin wannan irin na'ura? A Enugu ko kuma akwai wasu jihohin da kake ganin ya kamata, ko jihar ta Neja ma?
Niger, Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, Kebbi, Borno, Yobe, wani lokaci ma Plateau da Benue. Da ya kamata a ce ana aka fara dasa wannan na'ura. Su da wuraren da aka fi zubar da jini a wannan ɗan tsakani a ƙasanmu. Duk da Adamawa ma an ɗan samu a ƙaramar hukumar Hong, amma wannan abin ya lafa yanzu. Amma Enugu in an je an ce za a saka wannan na'ura, watakila saboda 'yan IPOB ake so a ce a yi. To amma ko a harkar IPOB a kudu maso gabas, Enugu ba ta cikin jihohi da suka yi ƙaurin suna wajen ayyukan 'yan IPOB. Irin su jihar Anambra da irin su jihar Imo da irin su jihar Abia, musamman Abia da Ebonyi, nan ne 'yan IPOB suka fi ƙarfi, suka fi kuma ci gaba da assasa wannan doka ta su cewa kowace Litinin ta farkon wata mutane ba za su fito ba, a rufe kasuwanni, a rufe ma'aikatu, a rufe bankuna, a rufe duk wani wuri na samun tattalin arziki. Da haka ni ina ganin kamar wannan an kai aiki inda ba na ya dace a kai shi ba.
Muna ta korafi da bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta karkata ɓangare guda a ƙasar nan, musamman jihar Legas, inda ake nema jihar Legas kasan ta taɓa zama babban birnin tarayyar Najeriya. To ina ganin kusan abin da ake zargi fa yana neman tabbata, ko da Ba kai tsaye ba, a kaikaice. Minista David Umahi ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta kashe abin da ya kai tiriliyan 3. Tiriliyan 3 ɗin nan a gwari-gwari sai in ce miliyan sau dubu sau 3,000 ko?
Gaskiya ne.
Miliyan ɗaiɗai sau dubu.
Sannan sau
kuma sau 3,000 za a kashe domin a gyara gadan nan ta Third Mainland Bridge. Kuma ba wai gyara ba ma, zan ce a rehabilitation, wato a sabunta ta ko a ɗan yi mata 'yan Za a yi mata kwaskwarima wanda za a kashe wannan kuɗin.
A mata kwaskwarima.
Waɗannan kuɗaɗe ba miliyan dubu sau 3,000, idan aka ce an kawo su jihar Kano ko an kawo su jihohin arewa guda 19, me kake tunanin za a iya yi? Ba muna cewa a bar kowane yanki a dawo arewa ba, amma kana ganin wannan shine abu na farko da ya kamata a ce an mai da hankali a kai?
To gaskiya dai Third Mainland Bridge ta birnin Eko tana da muhimmancin gaske ga ci gaban tattalin arzikin ƙasarmu. Kar mu manta cewa ko da yake Lagos yanzu ba ita ce babban birnin tarayyar Najeriya ba, tunda aka koma Abuja, amma har yanzu Lagos ba ƙashin yarwa ba ce a tsarin tafiyar da al'amuran Najeriya, musamman yawa-yawan manya-manyan ƙasashe da suke da hulɗoɗi da mu, in banda sun ɗauke ofishoshin jakadanci sun kawo Abuja da aka tilasta musu, yawa-yawan ayyukansu sun fi yin su a Lagos. Kuma sannan yawanci duk baƙin da ake ma zuwa zuba jari a Najeriya, Lagos ita ce wurin da suke fara sauka siya da zango. Da haka kuma wannan gada da ke kan teku kaga tana da muhimmanci a matsayin al'amarin sufuri na cikin birnin Lagos. Da haka gyaranta ba aibu ba ne, kowane irin kuɗi za a kashe mata. Illa dai iyaka kamar yadda ka faɗa, al'amari ne na abin da ya ci doma kar ya riƙa barin awai. Duk sanda aka ware irin waɗannan maƙudan kuɗi, to mu ko mutanenmu da suke Federal Executive Council, ma'ana ministoci 'yan arewa da kuma waɗanda suke majalisar dattawa da ta wakilai, su kuma sai su nemo wani aiki kwatankwacin wannan, ko a kawo shi Kano, ko a kawo shi Kaduna, ko a kawo shi Sokoto. To ta haka ne za mu san cewa mu ma ana ci gaba da damawa da mu.
Ni yanzu da ka ambaci Sokoto ma sai nake ganin ai Sokoto kaga yanzu fa inda ya rage take motsi fa jihar Kano ce.
Gaskiya ita ce.
Saboda kaga Sokoto an kai ta ƙasa. Kaduna ita ma ta zama wani zango kawai na 'yan siyasa wadda kila in za a ɗan je a yi wani taron sirri don da ba a so a je Abuja sai a tafi Kaduna a laɓe.
Musamman shugabannin arewa da yawanci suke da gidaje a can. Ko daga ina mutum ya fito, har yanzu Kaduna ta zama ita ce cibiya kamar ta arewa. Shi yasa har yanzu a watakila suke.
Ka san kila tana da wani yanayi wanda ya kama da na Abuja ko Nasarawa.
Tana da shi.
Sannan kaga suna da filin tashi da saukar jirage daga ko ina a duniya. To amma da kai magana cewa ƙasashen duniya idan za su zo nan suke fara yada zango, baka ganin kamar nan aka nuna musu cewa su je su yada zango suke yada zango? In ban manta ba, filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa akwai a nan jihar Kano da ake kira da Aminu Kano. Me yasa idan abu ya shafi kamar kamfanonin da suka shafi arewa ba za su sauka a Kano ba, sai su fara sauka ko su yada zango a Lagos kafin daga baya su zo su yi wani abu? Akwai abubuwan da fa in ban manta ba, Ahmadu Bello, Allah ya gafarta masa, ya taɓa bayyana wani abu yake cewa ya kamata lokacin da Zik suke ta matsawa batun a sami 'yancin kai, ya ce ya kamata mu fahimci bambancin mu. Suke cewa a'a, mu manta da bambance bambancen mu karɓo mulki. Ya ce a'a, mu fahimci bambance bambancen mu, saboda in mun sami 'yancin kai mu san ya za mu tafiyar da junan mu.
Haka ne.
To baka ganin kamar mu an manta da bambancin ko kuma abin da arewa ke buƙata, sai ake ganin ai can tunda shine kusa da teku, an ce jiragen ruwa da kawo kaya saboda kusa da teku ne. Mun ji mun bari mu a arewa ba mu da teku. Yanzu filin jirgi ai sararin samaniya ne, kuma sararin samaniya mu babu gargada, balantana a ce ai kwazazzabo ne ko kuma wani abu. Sannan ba mu da mummunan yanayi da za a ce jirgi ma ba zai tashi ba. Ayan ka bar ni, jihar Eko ta ma fi samun wannan matsalar fiye da jihar Kano, yadda za a ce wani lokacin jirgi ba zai tashi ba saboda yanayi na hazo ko na gajimare
ruwan sama da ake yawan yi. Gaskiya abin da ya faru shine, Malam Awal da masu kallon mu, mu 'yan arewa mu muka samu dama, to gaskiya aljihunmu shi ne na farko, ba wai jama'armu da yankinmu da ci gabanmu ba. A gwamnatin Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, ai mun yi minista na sufurin jiragen sama, ɗan Katsina ne. Me maraba Katsina da Kano? Me yasa bai mai da hankali an inganta filin jirgin sama na Malam Aminu Kano ba? A lokacin Muhammadu Buhari ne, duk abin da ya kai masa in dai ya ce a Kano za a yi, zai sa hannu. Su kuma suna samun dama da Festus Keyamo ya zama, kawai abin da suke jira shine su gina yankunansu.
Da haka shi yasa wataƙila suka karkatar da waɗannan ayyuka zuwa can maimakon filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Sannan wannan faɗace-faɗacen daba da ƙwacen waya da muke ta yayata a kafafen yaɗa labarai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kowa zai zo ƙasanmu, in aka ce zo Kano, sai ya yi ɗarɗar kafin ya zo, saboda bai san yaushe harin zai zo ba, yana kan wani hanya matasa za su zo su kai masa hari ba da sauransu. Sannan abubuwan da aka yi na rushe wuraren sana'a farkon gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, shi ma yana kunnen manyan kamfanoni masu zuba jari a duniya. Da haka kowa yana ɗar cewa tun da mu siyasanmu ta zama haka, cewa duk wanda ya hau to zai rushe abin da wani ya yi, ba kamar yadda Legas ta saba ta ɗauki aƙida ɗaya, layi ɗaya, saiti ɗaya tsawon shekaru ba. To mutum zai ji tsoron ya ɗebo maƙudan kuɗinsa ya zo Kano ya zuba mana jari, har sai an daidaita tsakanin Kano, mun dawo hayyacinmu, mun yadda mu daina rigima da kanmu, shugabanninmu su haɗu, malamanmu su haɗu, a masarautarmu ta zama guda ɗaya.
To ga tunda ka ɗauko batun siyasa, yau na ba na ce maka ɗinki zan riƙa yi.
Zargagungun kake.
Yawwa, zargagungun nake yi. Labaran ne akwai su iri-iri. Wata kotu a ƙasar Canada ta ayyana manyan jam'iyyun Najeriya na APC da PDP a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, yayin da ta hana wani tsohon ɗan siyasa Douglas mafaka a ƙasar saboda alaƙarsa da jam'iyyun.
To.
Jaridar People's Gazette ta ruwaito cewa alƙalin kotun Punk Ngo, a gafarce in ban faɗi sunansa daidai ba, a hukuncin da ya yanke ranar 17 ga watan Yuni a shekarar 2025 bana kenan, ta hana ɗan siyasar izinin shiga ƙasar bayan samun shi da gaza cika sharuɗan dokar shige da fice ta ƙasar. A cewar alƙalin, ɗabi'ar wasu 'yan siyasan NPDP, waɗanda wasu daga cikinsu ƙusoshi ne a jam'iyyar, da waɗanda suka aikata laifukan siyasa ko a yankunansu ko a ƙasarsu baki ɗaya ma, ta yi yawan da ba zai yiwu a ƙi alaƙanta 'yan siyasan da irin wannan ta'addancin ba. Abin da yake cewa shine yanzu kamar arewa maso yammacin Najeriya, shi abin da yake gani, duk waɗanda suke kan madafun iko daga cikin manyan jam'iyyun nan biyu to suna da hannu a cikin
abin da ake na rashin tsaro.
To fahimtarsa kenan. To me kake gani shin dama ka san ai shugaba Jonathan lokacin yana mulki ya ci yana cin abinci da 'yan Boko Haram suna zuwa. Aka zo aka ce to tunda ka san su faɗa mana su. Labari sharhi ya kai shi ya ce a ba yana nufin masu ɗaukan bindiga ba, amma waɗanda suke goya musu baya kai tsaye ko a fakaice, waɗanda suke goya musu baya ta hanyar samun musu kuɗaɗen shiga kai tsaye ko a fakaice. Me ka yake fahimta dangane da batun wannan alƙali na ƙasar Canada?
To ka san dai su ƙasashen da suka ci gaba sun fi mu hanyoyin tattara bayanai har game da mu kan ƙasar tamu, sun fi ma jami'an tsaronmu, bare mu kuma ɗaiɗaikun mutane da ba mu da wannan ƙwarewa. Da haka dan wannan alkali ya faɗi wannan ba abun mamaki ba ne. Idan ka tuna da lokacin da Boko Haram take ƙololuwa, an sha zargin wani gawurtaccen ɗan siyasa a arewa maso gabas da ba zan faɗi sunansa ba, wanda aka ce yana ɗaya daga cikin masu assasa Boko Haram, masu bata kuɗi, masu goyon bayanta. Sannan DIG Nuhu Aliyu, sanata ne daga jihar Niger a wani lokaci can, ya taɓa zama ya ce yana takaicin cewa duk yawancin wanda yake zaune da su a majalisar dokoki ta ƙasa masu laifi ne, waɗanda ko dai sun saci kuɗin ƙasa ko kuma an same su laifin a ɗaukar nauyin ta'addanci ko wani abu. Daga bakin DIG guda na 'yan sanda, wanda hula ɗaya rage a ce ya shugabanci 'yan sandan Najeriya, kuma a lokacin mai yin doka ne a ƙasa, ya faɗi wannan. Sannan zarge-zarge na cewa akwai waɗanda ba sa so a daina Boko Haram, akwai waɗanda ba sa so a daina faɗan daji saboda suna amfana. Hatta sulhun da ake cewa sulhu tsakanin jihohi da 'yan ta'adda, sau da yawa an ce akwai wanda suke amfani da shi. In an ce a ba 'yan ta'addan miliyan 50 misali, to sai su kai musu 20, su su riƙe miliyan 30.
Wato 'yan shiga tsakani.
Yawwa, to in ku haka ne, Muhammad Awal, tunda mu ma kanmu a cikin gida akwai wannan jita-jita duk da ba a tabbatar da su ba, to wanda suke ƙasar waje su suna da rubutattun bayanai da ke alakanta duk manyan ƙasanmu da irin waɗannan abubuwa marasa daɗi da ake yi. Da haka babu mamaki shi yasa wannan alƙali ya yanke wannan hukunci.
Kuma ka san akwai lokacin na taɓa yin wani bincike, sai na fitar da waɗansu alƙalima, ko in ce na fitar da waɗansu matsayu waɗanda ka san duk lokacin da za ka yi bincike za ka gano me ya faru a can, me ya faru a can.
Haka ne.
Ka san matsalar rashin tsaro akwai wanda za ka ga In ana dimokuraɗiyya, wato ana sa ran kenan za a sake yin zaɓe. Idan wani yanki suka ƙi zaɓenka, to idan suka shiga matsala ta rashin tsaro, to za ka iya zuwa kamar rura wutar rikicin, tunda ai dama sun ƙi zaɓenka.
Saboda dama kai baka son su, ba sa son ka.
Yawwa, ba sa son ka kenan, ko da an sake dawowa za su ci gaba da ƙin zaɓenka. Akwai kuma waɗanda a'a, su ba su zaɓe ka ba, kuma sun so a ce ba a zaɓe ka ba, amma an zaɓe ka, to sai su je su rura wutar rikici a wurin wadda mutane za su ce to duk da cewa mun zaɓe kan, ga abin da ka zo ka mana. To kaga wannan abu na harshe biyu, ka kowane ɓangare akwai zargi mai ƙarfi a kansa na cewa yana iya taimakawa harkar rashin tsaro.
Sosai.
A Najeriya akwai wannan alamun kenan.
Akwai, ko yanzu ai a jihar Plateau ana zargin ai wanda ba sa son Caleb Mutfwang ya yi nasara a matsayinsa na gwamna, kuma ba sa son ya samu zango na biyu, suna cikin masu assasa faɗan kabilanci da ake a jihar Plateau. Har yanzu ba a hukumance ba tabbatar da wannan zargi ba, amma akwai zargin. To ka ko in haka ne, lalle abubuwan da kai binciko suna kan hanya, kuma alƙalman da ka samar suna da sahihanci game da abin da ke faruwa a ƙasar mu ta fuskar tsaro.
To a yanzu babu mu karkare da shawarwari ga 'yan ƙasa, domin a sani cewa idan irin abubuwan nan suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, me zai biyo baya? Ƙasar fa za ta iya ƙwacewa ta koma wani hannu wanda za a koma kamar ƙasar Zambia ce, kowace ƙasa ce a nan Afirka wanda ta zama cewa kusan babu tsayayyen sahihin shugabanci.
Somalia ce.
Somalia.
A wani lokaci can baya, lokacin su fara Aidid.
Ƙasar Somalia. Aka waye gari babu tsayayyen shugabanci, yau wannan ne, gobe wannan ne, ko kaga a'a nan ta ƙwace, gobe can ta ƙwace.
To abin da dai muke ciki yanzu, Malam Awal, shine su 'yan siyasa tuni ma abin da ke gabansu shine zaɓen 2027. Kullum a lissafinsu ya za a su hau karagar mulki, ba ya za a su shawo kan matsalar da al'ummar ƙasa suke ciki ba. To mu kuma al'ummar ƙasar, matsalar mu shine muna cikin yunwa, muna cikin talauci, muna cikin fatara. Da haka kullum jira muke in lokacin zaɓen yayi su ɗebo jakunkuna su zo da su, mu musu maraba, su rarraba mana. In ma sun raba ɗin kuma ba wai kan talaka zai sauko nan take ba, a'a, dillalan jama'a, dillalan masu ƙuri'a su za su je su cafke manyan kuɗaɗe da manyan dukiya, sannan su zo su ma in sun kwashi nasu, su ma su ba nasu 'yan jagaliyar su kwasa, sannan kuma a riƙa jehowa ƙasa-ƙasa kaɗan kaɗan, mutane suna samu.
Hankali a hankali. Ta bakin bature aka ce trickling.
Yau ya riƙa trickling, yana ɗan ɗasowa.
Ka san dai ɗisowa yake, Ɗis, eh.
ɗis ɗis ɗis. Yauwa, to kafin a zo wannan yanayin, muna da ƙarfin halin da za mu ce in wannan karan wannan abun ya riƙa ɗigowa, za mu ƙi yadda mu sa baki mu riƙa tare shi? Za mu haƙura da yunwanmu da talaucinmu, mu zo mun tsaya da mutuncinmu, mun kare martabanmu da kuma wato hakkinmu na 'yan ƙasa da Allah ya ba mu, cewa mu zaɓi mutum na gari ba tare da la'akari da jam'iyyarsa ba, mu duba me yake yi da mu'amalarsa da jama'a da zamantakewar iyalinsa, da ita ma tana cikin abin da ya kamata yanzu mu fara duba.
Kayi batun talauci, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu tattauna wani labari daga jihar Sokoto inda yake nuna cewa talauci ya sa da dama daga cikin yara ƙanana waɗanda suke shekarun zuwa makaranta sun daina zuwa makaranta. Rahoto ne na musamman da aka yi a jihar Sokoto ya nuna cewa talauci da yunwa ya sa yara suna ƙauracewa makaranta. A da ka san ana zuwa makaranta, kowa bai ma san da dai ka ji ana batun aje makaranta, aje makaranta, komai akwai. To yanzu gashi kaga yunwa, dan mutum yana jin yunwa, ina batun karatu?
Babu.
Talauci na ɓangaren iyayen da kuma talaucin da ke makarantar ya sa yaran ma gaba ɗaya sun ƙauracewa zuwa makaranta. Waɗanda suke shekarun tafiya makaranta ana ganin su da robobi a cikin kasuwa suna sai da ruwa a cikin leda.
Subhanallah.
Me wannan yake nunawa nan da kamar shekara 20 a arewa, lokacin da waɗannan yaran za su kai kamar kimanin shekaru 25, 27 zuwa 30, tunda kaga ba su yi karatu ba.
A na manyan gobe, za a taso da yara waɗanda ba su da wayewa, ba su da ilimi, babu na addini, babu na zamani, kuma sana'ar da suka je suna yi ta saye da sayarwa ba za ta kai su ko ina ba, saboda ba sana'a ce ta ka sarrafa kaza ya zama kaza ba. Sun zama kamar dillalai ne ko kuma 'yan kamasho, su sai abu ne su je su sayar. Da haka duk da wannan kamfani ya rufe, to su ma sun rasa abin da za su yi. Kuma wannan ya nuna cewa shugabanninmu na nan gaba za a samu ƙidahumai, gidadawa, waɗanda ba san abin da duniya take ciki ba. A lokacin da ƙasashen duniya waɗansu yaran suke ƙera wayar da ake kawo mana mu saya tun suna matakin firamare, suke ƙera kwamfutar da Ake kawo mana Afirka mai amfani da ita. Waɗansu ƙasashen bayan sun gama ƙera jirgin sama da ake shiga a yi zirga-zirga tsakanin ƙasashe, suna kuma ƙera jiragen da ke tafiya sararin samaniya domin su je su yi musu wani bincike na kimiyya za su inganta rayuwar ƙasarsu. To mu a lokacin za mu samu mutane da kwata-kwata ba za ma su san me duniya take ciki ba, bare kuma har a ce su yi wani abu na bajinta da zai inganta rayuwar al'ummar ƙasarsu. Wannan shine abin da zai faru.
Subhanallah. Kuma ka san akwai abin da ka faɗa da kace za a samu shugabanni waɗanda ba san me suke ba, ke da homai marasa sanin gabansu balle bayansu.
Gaskiya ne.
Kaga za su iya yin tasiri akan duk wanda ake ganin ma cewa ya cancanta. Duk lokacin da aka ce ku biyu ne, ko ga wani ɗan jihar Sokoto ya tashi a majalisa yana shiririta, kaga ɗan majalisa daga jihar Jigawa wanda yake ya san me yake yi, gwiwarsa za ta yi sanyi.
Sosai.
Duk lokacin da aka ce to ana buƙatar ƙuri'unku ne, ku zo ku kaɗa wani abu mai muhimmanci, su tun da kaga ba su san gaban su ba su san bayan su ba, kenan za a ci gaba da handama da babakere.
Sai yadda aka yi da su.
Sauran yankunan da muke ganin cewa a yanzu an ba mu mulki, an ba mu 'yancin kai a rana ɗaya a matsayin ƙasa guda ɗaya, sun fi mu, sun zarce mu.
Rata.
Tunda an ka lura fa baba, yanzu kamar yadda yanzu a jihar Kano ake samun sabbin unguwanni, amma ka ga ko in ce ma arewacin Najeriya baki ɗaya sabbin unguwanni ne amma babu tsari. Su fa a kudu fa sun fara da wuce wannan.
Ah, tuni.
Su fa duk inda za ga sabuwar anguwa da kaga estate ɗin nan da za a ce sai masu kuɗi a arewa, su fa can haka ake yi.
Ko a ƙauyuka ne.
Ko a ƙauyuka.
Don ƙauyukan ƙasashen Inyamurai, in kana tafiya ka bar jihar Benue, ka fara zuwa yankin su Nsukka da su Udi Hills da sauransu, duk zaka tarar da cewa ko gidaje ka tara a cikin dokar daji, to an tsara su, an ƙera su masu kyau, an yi magudanan ruwa, sannan kuma suna da gate gate. Kaga kenan dama da tsari aka wannan wurin domin kowa ya zo ya sai fili ya gina ya zauna lafiya ba tare da wata takura ba.
Kuma a kuɗi daidai da aljihun mutane. Yanzu a bari in faɗa maka, akwai ranar da na je Ado Bayero a nan Kano ne, wurin Darmanawa. Hanyar tafiya wurin Eh, hanyar tafiya wurin abin ya bani tsoro.
Wannan estate ɗin.
Wallahi in wani abu ya faru na tashin hankali, ba yadda za ka je ka ceci wani.
Saboda
Hanyar ta hanya ce ya ƙararrama, yadda ka san hanyar cikin unguwa fa.
Haka ne.
To amma wai hanya ce da za ka shiga ka tafi wani katafaren estate.
Rukunin gidaje.
Rukunin gidaje. In ka shiga ciki kuma akwai wurin da fa a shekara fa ɗaki biyu da falo ana karɓar miliyan 3.
Haya.
Amma hanyar tafiya wurin hankalinka sai ya tashi. To sai na kwatanta, na ce a wasu wuraren in aka ce za a baka gida miliyan 3 a shekara, ba fa wai wurare na nufin a ƙauye ba. In aka ce miliyan 3 a shekara, to kai kanka hankalinka a kwance zaka je wurin.
Sosai kuwa.
To amma ina amfanin baɗi ba rai?
To.
Sai a zo a yi gidan sama mai hawa uku. Yanzu ka tafi sabbin unguwanni, musamman unguwan da suke kusa da jami'a, saboda ana yin gidajen kwanan ɗalibai, gida ne za a yi shi, foundation ɗinsa na gidan ƙasa ne, sai a zo a ɗora masa ɗakin, a ƙara ɗora masa ɗakin. Yanzu ran da ya rikito kuma sai a ce ai an samu ibtila'i, Allah ya kawo.
Allah ne. To ka kuma muna ruwan Allah a nan wajen, tunda ai ya baka dama, ya baka kwalwa ce ka yi amfani da ita.
Kaga kenan idan aka ci gaba da barin yaran nan ba su tafiya makaranta, za a wayi gari dama waɗanda suka ɗan shinshini wani abu da su mazan jiya suka yi za su ƙare.
Sosai kuwa.
Sai a dawo a samu waɗanda ba a kula da su ba.
Kuma ba za mu samu wakilci ba a yawa yawan abubuwan Najeriya.
La ilaha illallah.
Saboda in aka tashi cewa za a siyi wanda yake da kaza da kaza da kaza.
Da haka babu mai shi.
Yanzu ma da aka yi karatun yaya, sai da aka kai ga kafa su Federal Character Commission domin a kar a danna waɗansu jihohin a wajen samun aiki. To in aka kai lokacin da kuma mutum bai karatu ba, duk san ka da ka je wakilce ka, ai dole ka haƙura.
Saboda ba zai iya wakilcin ba.
Ba zai iya ba.
Kuma dama aka ce da muguwara Kuma ka san cewa ba akwai yanzu mutane da dama wanda za su je su digiri, ka zo in ka ce za ka ba su aiki, ku zo ku tattauna, wallahi ba za su ci ba.
Gwammakin tashi. Ai Malam Awal, wannan abun kusan shekaru 30 da wani abu ma muna da irin waɗannan.
Subhanallah.
Eh, muna da irinsu.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Yau Juma'a kuma gashi muna da labarai da yawa, ina ganin za mu yi masa addu'a. Gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana cewa zai tafi neman lafiya tun bayan hatsarin da ya samu a lokacin da ake ta batun ta'aziyar rashin tsohon shugaba Muhammadu Buhari akan hanyarsa ta dawowa daga Daura da daddare.
Haka ne.
To ya ɗauki hutu dai na makonni Wanda zai je a duba lafiyarsa.
mako uku.
Kuma ya yi wani abu wanda nake gana a ce shugabanni su riƙa yi. Idan ka ga cewa ka kai wani lokaci da kake buƙatar Za ka yi wani abu naka na ƙashin kanka, to ka miƙa wa mataimakinka.
Ya ci gaba da
Kai ka je ka fuskanci abin da ke gabanka. Amma kaga wannan ya nuna cewa kenan babu wani abu da yake ɓoyewa.
Ƙwarai kuwa.
Ya nuna cewa ba wani abu fargaba da yake yi na cewa in baya nan za a yi wani abu.
Baya nan ko za a bankaɗo wani abu nasa.
Yawa, kaga hakan ya nuna mana
Wannan ya nuna cewa suna ɗanyen ganye da mataimakinsa.
To muna fata Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan zaman kuma Allah ya bashi lafiya, Allah ya kai shi lafiya, dawo da shi lafiya.
Yana zaman lafiya da shi. Allah ƙara masa lafiya. Amin. Amin.